To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda muka saba gabatar muku daga tashoshinmu Mazaje Tirado da Dambe Traditional. Tare da ni akwai abokin aiki na mai tattara mai sauti, Nura Sakatare, da muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, kamar kullum a wani lokaci muna tare da Ambasada Muhammad Bashir Ɗanliti, sarkin masu harkar wasan damben gargajiya na ƙasar nan, kuma ambasadar zaman lafiya na Afirka. Ambasada Muhammad Bashir Ɗanliti, muna maka barka da wani lokaci.
To ni ma ina muku barka da aikin ku, kuma ina muku godiya ga aikin da kuke yi ba dare ba rana, kuma kuna so na ci gaban dambe da kuka, kuma ina farin ciki da kuka gayyace ni ma akan da kwakwalwarku ta baku nazari da kuka ce za ku hira da ni ta musamman, dan da ba ku gaya min ma ƙa'idojin hira da za ku yi wa ni ba zan saurare ku ba.
To kamar kullum, kamar yadda aka saba, wannan shiri namu muna zuwa da 'yan tambayoyi domin wayar da kan masu harkar wasan, masu kallon wasan damben gargajiya. A wannan karan ma mun zo da 'yan kunshin tambayoyinmu. Da farko muna so, Ambassador Muhammad Bashir Ɗanliti, a matsayinka na sarkin masu harkar wasan damben gargajiya na ƙasar nan wanda aka naɗa ka a jihar Nasarawa, tsawon lokaci da ka daɗe a wannan kujera taka ta masu harkar wasan damben gargajiya, wani ci gaba wannan kujera taka ta samar a harkar wasan damben gargajiya?
To gaskiya, alhamdulillahi, zan yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani iko kuma ya bani kaifin basira kuma ya kama mani na kai wannan matsayi har war haka shekara 2020 yanzu har Allah ya kai na kai wannan matsayi. To tambayoyin naka ne ni ban gane kaman kana tambaya.
Ka san duk wanda yake jagoranci akwai lokaci, musamman ita sarauta yi ake ta gado ce, sai wani ya zo wani ya gado wani. Kuma za ka ji mutum ya ce a lokaci na na samar da kaza, na samar da kaza. Shine muke tambayar ka, a wannan lokaci da aka maka naɗin sarauta an kai shekaru wanda mutane sun sani amma ba su san aikin da wannan sarauta taka take ba wa ci gaban harkar wasan damben gargajiya ba. Shine muke so mu ji ka takaitacce, wataƙila da yawa, irin ci gaban da ka samar wa harkar wasan damben gargajiya a wannan kujera taka.
To gaskiya abin da zan ce maka, ci gaba da na samo wa damben gargajiya game da wannan sarauta yana da yawa. Da yawarsa shine kai da kai ke tambaya, kai ne zaka ce mun ji an ce kaza, mun ji an ce kaza, saboda ni ina da akwai abubuwa da yawa da na yi wanda ba tare da cewa zan kawo maka su da kai ba ma, amma in ka tambaye ni zan baka amsa.
Lokaci tun a da har zuwa yanzu ƙungiyoyin wasa ma ƙungiyoyin dambe ba su fiye hukunci ba. Za ga ɗan dambe ya yi laifi a nan ya tafi nan kuma ya je ya ci lafiya. Zuwa yanzu mun ga kun fara hukunci akan ɗan wasa da wasu ma har masu kallo. Me ya jawo hankalin kuka fara zartar da hukunci a harkar wasan damben gargajiya?
To gaskiya abin da yake ya jawo, na farko shi dambe local ne, kuma idan aka yi lissafi ya zama international. Dan ina ganin a Najeriya ga baki ɗaya ba wani sports wanda ake so a Najeriya nan wanda ya wuce dambe. Tunda everyday ba inda zaka samu kullum ba wani wasa da ake zuwa a biya shi kullum a shiga ticket kullum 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 wanda ya wuce dambe. Da damben nan dai da ake yin sa na gargajiyan nan, idan ka ɗauki ɗan dambe, zai zama na cewa mai kallon damben ma an ɗauke shi mai lalatacce, ɗan iska, bai san darajar kansa ba. Sannan su kansu 'yan damben da aka ɗauke su, an ɗauke su ɓarayi, an ɗauke su ba san ma abin da suke yi ba, suna sana'a ta jahilci. To yanzu kuma ya zama na cewa ɗan damben shigowar mu gane damben nan, muka duba muka damben nan muna da sannu sannu da hankali a hankali a hankali muna bashi ƙoƙari da kulawa da dagewa, ya zama cewa dambe ya zama a Najeriya ya zama shine number one. Number one din da ya zama shine ya zama cewa ɗan kallo a gidanka za ka ga an nuno dambe, a gidanka a titi za ka ga an ce ɗan dambe. Kuma ɗan damben nan shine zai jawo ya zama cewa an zo ya a ce ga ɗan dambe wane ya zo, za ga kowa ya yo kamar yadda ake wa ɗan ƙwallon ƙafa. To kaga damben ya zama yana da daraja, yana da mutunci. To amma ya kai kuma muna da 'yan kallo, mabiyan kallon dambe a duniya suna da yawa. Wani ma baya jin Hausa, wani ma bai san, akwai wanda ma zai mata comment cewa wai a wannan a wace duniya ake yin wannan wasan. Akwai kuma wanda zai ma comment ya ce maka best wasa wanda ya fi kowanne wasa kenan a duniya. Duka muna tare da su kuma muna bibiya muna kallo. To amma menene yasa kaga cewa dole ne sai mun kawo, tunda mun samu supporters, mun samu 'yan kallo, har ya zama na cewa kai dan kallo zai zo ya ce shi ya kula dan wasansa, Har yana dagi akan dan wasansa, har zai tunanin cewa ba shi fa da dan wasansa ma ya faɗi, to gware ya rasa 500 ko 200. To kaga yanzu laban ɗin damben ya fara kai matsayin inda zai zama da cewa abin da za a yi masa kaɗai ya rage da'a, discipline. Discipline na duniya, idan babu discipline babu wasa. Kuma 'yan damben nan suna zaune kara zube. Me yasa kara zube? Na farko, su da kansu ma ba san me darajar sana'arsu ba. Kuma yanzu mun kai level ɗin cewa wasa idan arziki yayi yawa, idan arziki yayi yawa yana ɓata wasa, idan kuma talauci yawa wasan yawa yana ɓatawa. Exactly abin da zan gaya maka, irin da dan dambe irin lokacin baya da suke neman suna, za ga dan dambe ya maka zo ya maka damba yau, ya maka damba gobe, ya maka damba jibi. A halin a lokacin nan neman suna yake nema, ba kuɗi yake nema ba. To amma yanzu dan damben da yake da zamani, yake da lokaci, sai ya ga ka ci kawai in ya zo ma damba ƙwaya ɗaya, gobe zai maka damba ba, jibi zai maka ba. To me yasa arziki ne yawa a cikin abun nan din? To ya kamata mu kuma ba wai kullum za mu dinga tafiya ba muna cewa a kawai a za mu tafi ne, za mu tafi ne kawai. Amma ya kamata mu dinga dubawa mu ga idan babu da'a, duk ginin da muka yi zai rushe.
Ka sarkin masu harkar wasan damben gargajiya, ka gaya mana cewa 'yan kallo ba sa jin daɗi idan an buge musu ɗan wasa, suna sa kishi. Kuma ka ba da misali wanda a gidan wasanka na jihar Kano har tseren kisa ake, wanda za ga ɗan kallo ya tashi ya sa kishi, bai yadda ba, kaza kaza. Sukan yi ƙoƙari na rage wasu ɗawainiya ga ƙungiya, amma daga bisani kuma abin yakan zama matsala. Me kake ganin yana jawo haka har ake samun ɗan kallo ya shiga tsakanin ƙungiya da ɗan dambe?
To ai ka san shi sport, abin da ke maka magana, na maka magana akan daraja ne. Idan wasan bai daraja ba, dan kallo ba zai yi wannan kishin ba.
Wato asalin ma abin da duk daga ƙoƙarin ƙungiya ne ɗaukaka daraja abin, har ɗan kallo zai zo ya ce yana sha'awa.
Ai ba ma sai an gaya maka ba. Ni abin da nake so da maka misali, na ce abin da ya yi daraja ne yasa dan kallo ke da wannan kishin. Da dan kallon idan ya zo ba zai sai je unguwar sai ce yana kallon dafa ba lokacin da bai da daraja. To amma yanzu yana da daraja, dole dan kallo ya sa kishi, kuma shi ma ya ga ya sa abin da yake, ya ga abin da yake so yana ci gaba ne. Shi ne na gaya maka cewa idan babu da'a, babu discipline, to shi dan kallon da yake kishin abin da wannan abin ɓaci zai yi. Ni abin da nake hango cewa tafiyar da ake ta da nan ban yanzu nan gaba, idan ba mu kawo wannan discipline din mun kaɗa ba, abin lalacewa zai. Saboda me yasa? Yanzu ya kai ga dan kallo, akwai dan kallo wanda zai iya zuwa ba shi dan damban ma ba shi da abin da zai bashi. Akwai dan damban da shi dan damban ne ma zai ba wa dan kallon wani abu. Akwai wanda zai masa addu'a, zai masa roƙon Allah, ba zai iya ɗauka kuɗi ya bashi ba. Akwai wanda zai je cikin mutane ya ce ai wani gwani na ne, kaza da kaza, dan ya jawo masa mutane. Akwai wanda zai ɗauki kuɗi ya bashi dan ya biya buƙatarsa. Akwai wanda zai je ya kai masa wurin malamai ya masa roƙon Allah. Akwai wanda zai zo filin gidan dambe ya liƙa masa kuɗi, bakin liƙa masa kuɗin sai. Akwai wanda zai bi shi iya yanayin tsawon rayuwarsa yana ganin me ya ci gaba. Duka masoya ne.
Masoya kala kala ne.
Masoya ne. Kuma duka tafiyar in babu su duka waɗannan ɗin, shi ɗan wasan bai samu abin da yake so ba. To sai ya gama cewa dalilin kishin da ɗa sai wannan shi mai bashi kuɗin ko mai bin sai ce mai ga yadda zai ɗin ya manta ba. Akwai wanda zai shi addu'a ne zai masa, akwai wanda fa shi ba shi ma amma yana son shi, amma idan abu ya same shi bala'i ya cin masa, saboda je duk duniya abin da yake masa daɗi babu. To zai zo ya yanke hukunci iya gwargwadon basirarsa, zai ce a'a kawai dan damban nan ko karkai dambe, ko kuma kar ka zo gari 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 kaza ba a san ka, ko kuma karkai wannan. To kaga shi kuma wannan dan damban da ke rashin babu ya san bai san cin hukunci ba, in aka ce in ba hukuncin kawai zai dinga bin wannan mutumin ne kai tsaye, ya manta da waɗancan mutane da suke son sa. Shi dan wasa ba na kowa ne. Kuma lokacin da kake zamanin ka, lokacin sai ka kafa shika daban-daban. Akwai wanda shi manaja ne ma, wanda zai ce ma wani idan kai wannan abin daidai ne, idan kai wannan abin ba daidai ba ne ba. To amma wannan wanda bai ba da kuɗin shi yake ganin ai tun da yana zuwa cikin mutane yana balli yana ba da kuɗi, ai kawai shi shine mai gidan wane. Zai ce a kawai ni abin da wani ya ce na yi, abin da ce zai yi shine zai yi. Baya mantawa da subsidy din ɗan wasan ma yana hannun ƙungiya. Ƙungiya ta bashi kuɗin abinci, ƙungiya ta bashi wurin kwana, idan ya samu wata matsala ta kai shi asibiti, likita, duk ya manta da wannan. Sai ga ai shi da ke ba da kuɗi a cikin mutane shi shine. Kuma abin da nake so da kai in gaya maka, duka sauran sports ba wani sport wanda yake dambe yake da mai ba da kuɗi yake da power fiye da dambe.
Idan ka bi da ƙwallon ƙafa yana da manaja, za ka yi signing fees. Ko gargajiya da ake yin ta, wannan koko gargajiya da kaga ana yin ta, ko takofi ko wani abu nan, a ƙungiyar tana dokokinta da komai a ciki. Ba zai yi a ce dan dambe shi ne zai zo a dan kallo zai ci ga abin da za su yi ko kaza da kaza ba. Dan kallo kullum shi abin da yake bi ra'ayi, idan ka taka doka za mu ka da sanda ne. Shi yasa wasan yake tafiya, ana ba da kuɗi kari, amma dan wasan nan ba fa wannan karin yake hange ba. Wannan record ɗin da za a ce an sa mota ko an sa kujerar Maka ko an ci miliyan na shi yake hange, ba kai za ka zo ka liƙa masa kuɗi ba. To amma yanzu bonafita ɗin rayuwar tamu gaba na population ɗin damban ya dogara ga kan mai liƙa kuɗi. Shi ne yasa muka dawo da muka ce to wannan damban ya zami mu inganta shi da basirar mu da tunanin muka ce to me damban nan da yana zuwa ake a ce ko wannan ya ce kawai daure mu je, wannan daure ya je. To amma haka din shekara tun iyaye da kakanni muke cikin wannan lafazin na kama shi ɗin nan. Sai muka zo muka ce to bari mu tsaya mu tunani, bari mu nazari ya za mu daga wannan wasan ya zama kamar yanda kowane sport ya zama na duniya. Sai muka ce to bari mu gani na za mu, sai muka ce to bari mu sa mu yi tunani mu kawo mota mu sa. Idan muka kawo mota muka sa masa, tattalin arzikin mu bai da yawa, amma idan muka kawo mota muka sa da sunan mai girma gwamnan jihar Kano ko kuma gwamnan wani abu ko kuma wani mai kuɗi, ba mamaki nan gaba idan ya ga crown din, ya ga yan kallon, zai ce a wannan abun ai zan yi suna akan shi ko zan samu biyan buƙata ta akan shi arziki. Kuma wasu kamfanika kamar irin na su da muna da mun fashe, kamar su Fashion, su Coca Cola, su mai za su iya shigowa cewa wannan wasa ne wanda yan Najeriya suke kallon shi 100%. Sai muka ce to bari ya lami, sai muka ce to bari mu ɗauko mota mu sa da sunan mai girma gwamnan jihar Kano a yi wasan nan. Musa gwaji ne, gwaji fa zami, amma gwajin nan da zami, da muka ce za mu yi gwajin nan, da muka zo muka gwada, sai muka ga gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya ba, sun ba mu sports, sun ba mu sporting. Da suka ba mu sporting, suka zo aka yi wasan nan lafiya. Kuma sai muka cewa damban ya ƙara ɗaukaka a wurin sarakunan mu da sauran 'yan ƙasa. To da muka zo muka yi wannan abin da kaga abin yana ƙara ci gaba ne. Yanzu kuma kamfanika muke jira yanzu su sport zai kai ba zai fa gani ga ɗan wasa mutum ɗaya zai iya kwamba naira miliyan 10 ko miliyan 20 ko miliyan 15 ko miliyan 100, ya danganta yanayin tasowar abin nan ɗinku, yanayin wannan abin. To mun zo mun yi wannan abin nan ɗin, gwamnoni sun karɓa. Dan ba na mancewa gwamnan Neja da kanshi ya zo fili, ko a filin mu na mun ga deputy gwamna ya zo wurin wasa. Akwai manya-manya, mai martaba sarkin Kano, Sarki Sunusi, ya ba da gudunmuwarsa 100% akan wannan dambar gargajiya, saboda ya ga abin da 'yan ƙasa suke so ne. Duk wani abin da yake faruwa, idan akwai zaman lafiya a ƙasa, to akwai wasanni irin wannan.
To
Idan babu wasanni, babu zaman lafiya.
Ban tare numfashinka ba, ciyaman, na ji kana magana idan wasa yana da da'a da discipline za a kai nasarar da ma ba a yi tunani ba, har kana magana kwamba. Na ji a taron da ƙungiyar ku ta masu gidajen damben gargajiya na ƙasa ta gudanar a jihar Katsina ne Shirogol, wasan sada zumunci, sakataren ƙungiyar yana bayani cewa akwai 'yan wasan da suka yi muku laifi, kuka dake su da sanda, aka hukunta su, amma yanzu an yi janye hukuncin, an yafe masa, za su je duk inda suke so a Najeriya su yi wasa. Me ya ja hukuncin har ya jawo yafiya?
To ai kai ka tafi ne ka yi tsalle, ka tsallaka wata katanga daban. Kada ki da mutum ina zuwa, kada ki mu tambayar ma ka tsallake ta wata katanga. Abinda ake maka magana, kana magana cewa menene ya jawo dan dambe dan kishi, dan kallo ke kishi? Inganta abin da yasa yake kishi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan hukunci da muka zo muka yi shi, mun yi shi hukunci ne don mu gyara wasan. Mu zo zan ɗora ka akan wannan wasan, ba mun yi hukuncin nan ba ne dan waɗannan yan wasan ba ma san su ko ba ma ƙaunar su. Mun ga abin ya fara yawa. An yi dambe tsakanin Garkuwar Cindo da shi da Abdulrazak Ebola. Na farko damben gwamna wanda aka yi 2018 da aka yi wannan damben, Abdulrazak Ebola an zo fili ya kasa. Shi da kansa ya san da cewa jikinsa ne fa, lafiyarsa ce, ya ce ba zai iya ba. Amma da kuma suna ganin cewa kamar dole sai an tilasta shi ya iya. Da kanshi ya ce wani ne ba zan iya ba. Da kansa ya gaba da aka zo aka daga hannu, ya san da cewa yayi nasara, yayi na biyu, kuma ba mamaki zai iya samu zuwa gaba. An dawo an sake yin wannan abun nan din, an sake wannan damban. Mai martaba sarkin Kano fa, ka tuna, mutum fa biyu ya turo, hakimai guda biyu. Aka zo gidan damban nan, gidan damba ya cika. Abdulrazak Ebola aka bashi loko Aka bashi wani abu wanda ya kai ya kwakula wa Abdulrazak, ya kwara kwakula wa Garkuwar Cindo a cikin idanu. To ya kwakula Garkuwar Cindo a cikin idanu, an tsaye wasanni da nake tsakiyar filin. Mutane suke baya suna ci ubansa ci menene ba zage zage dai suna ta yi, so suke a tada fitina don suna ganin fitina ita ce za ta fidda su. Mu kuma sai muka duba muka ganin cewa mu da muke masa magana ma ki sauraron magana mu, so yake ai fitina. Muka tunanin wannan hakiman guda biyu da suka zo, ko babanka ne ya zo ko mai unguwa unguwa ku ne ya zo, idan kana da tunani, kana da lissafi, ba za ka so ba abin da za ta da rigima a wurin nan. Amma da haka muka ɗaga wannan wasan, muka ce mun ɗaga shi ya kai ya sai gobe don mu samu tsaro da matakan da za mu ɗauka. Amma a ciki waɗansu suna magana cewa ai Garkuwar Cindo ya kasa, ya ce ba zai iya ba. Ta yadda wannan 'yan kallon da suke son wannan abu wannan Abdulrazak Ebola, su suke magana cewa Garkuwar Cindo ya kasa me da me. Kuma halin yaron nan shi ba kasa ba ce ake so ki a yi ma a idan ba. Amma haka tafi muka zo muka ce to ai mu gwara duk abin da zai kare a kai ya kare kan. Yanzu idan da a ce wani sarki da ya turo waɗannan mutanen suka zo wurin, idan aka yi faɗa, ka gaya min wani shugaba ne zai iya zuwa, wani gwamna ne zai zo wurin nan, ko wani ɗan majalisa ne zai zo wurin, ko kuma wani wakilin sarki ne zai zo idan babu jajircewa shugaba? Mun ga security sun yi kaɗan. Haka muka zo muka ɗaga wannan abun, aka zo aka sake dawowa. Da aka dawo muka sa security, kuma muka je muka ɗauke su, suka yi signing, suka sa hannu cewa ba su tada fitina ba. Aka yi lafiya. Abdulrazak Ebola ya zo yi rungumi Garkuwar Cindo, aka je aka yi abin nan ɗinsa, jin daɗi. Haka na ɗauko har cin na kaina da ya bin wannan abin na ji daɗi, na ce na bashi ₦200,000. Amma duk da haka mutane waɗansu wanda suke ganin goyon bayan sai suke ganin cewa a ai ba mu yi wannan abin dan Allah, ko kuma muna da san zuciya ne, an fi san Garkuwar da ya ce. Sport ɗin nan idan ana tunanin sa ba zuwa gaba ma ba zai kai ya fi ya faka. Kuma dole ne ya mun in ka zo ka haɗa wasa, wani ya rasa, wani ya samu. To kaga an yi shi lafiya, an kare, sarki ya ji daɗi. To amma daga baya mai martaba sarkin Kano, si da sarki, sarkin yanka kamar sarki, ya ce yana son ya ga Abdulrazak Ebola, yana so ya ga Garkuwar Cindo, yana so ya ga Bagon Sanin Kurna. Amma dalilin wannan abun da ka ji na ce maka gurmaɗoɗi, ni ban san wani gurmaɗo ba sai wannan gurmaɗoɗin nan da suke Najeriya ga baki ɗaya. Ce ake ɗan ya nuna site, ya nuna ya fi son Garkuwar Cindo ko ba maganar na nuna fa. Ni wasan da zai ci gaba shine nake nema. Duk mutumin da ko daga daji ya zo, daga ƙauye ya zo, inda babu kowa, ina fatan da cewa shi in Allah ba shi sarautaka, in ya zo ya samu abin da yake so. Ba ni da ruwa wai wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, ko dan muwa ne. Ba ni da wani ɗa wanda nake so sai jarumi. Wasa bai yayi sai da jarumi. Idan da jarumi wanda zai kawo yan kallo, zai kawo mutane, kaga shine zai ɗaga wasan ya je zama. To amma da aka zo aka ce Garko mai martaba sarki ya ce yana son ganin su, ce aka yi duk wani ɗan dambe na Najeriya, manya-manya ɗan dambe irin su Abdulrazak Ebola ɗin, su waye, su Bago Shagon 'yan sanda, su Alƙanin Bello, ce aka yi masu daina zuwa gidana, su daina zuwa jihar Kano, saboda wasu mutane daban da suke ganin cewa a sai sun taɗe damban. Aka ce ma sarki na neman sa, na tura ma Ibrahim Ebola, na ba da kuɗi 10,000, ɗauko na bashi, na ce mai taho daga Lagos, sarki na neman su. Amma ana shi zuwa akai. Sarki kamar sarkin Kano yana son sun samu na samu. Kuma da ya zo, da sun zo, da ya zo wannan sarki ya fito da su, shi Garkuwar da kansa a inganta masa sarautarsa, kuma damban zai zama da cewa ya ƙara inganci, saboda sarki da kansa ya zo na sarkin dambe ya masa alkhairi, abin zai ƙara. Amma ga saboda ta ɗiya, to kaga dan kallon a can wurin bai san meye wannan ne da zai zo ba, ya sun zo sun taɗi, sun hana shi ya zo. To ita rayuwa da kake ganin sa, mu da muna yin ta, abin sa muke kawo da'a da discipline kenan. Shi yasa muke wannan hukuncin, saboda wannan abin da ya same mu da baya ba za mu yi samu ba yanzu wannan abu nan din.
Masu kallon mu, tare da Muhammad Bashir Ɗanliti a shirinmu na tattauna ta musamman wanda yake zamo kai tsaye daga tashar mu ta Dambe Unlimited, Mazaje Tirado da kuma Dambe Traditional. Wannan shine kashi na farko, za mu ɗora kashi na biyu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa cikin wannan shiri namu na musamman da muke tattaunawa da Ambassador Muhammad Bashir Ɗanliti, sarkin masu harkar wasan dambe gargajiya na ƙasar nan, kuma shugaban gudanarwa gidan wasan dambe gargajiya na Ado Bayero Square. Muna maka barka da dawowa.
Barkanku dai kuma aiki.
Kafin mu tafi hutu mun ji bayanin hukunci da aka yi. Amma a da idan aka hukunci dan wasa sai a hukunta shi a Kaduna, ya zo Kano ya wasa, ko ya tafi Sokoto ya wasa, ko wata jiha ta musamman. Amma yanzu an yi hukunci a jihar Kano, 'yan wasa sun je Katsina an hana su wasa, Zamfara misali, Neja da an hana su wasa. Me ya jawo aka cimma wannan nasara?
Na farko abin da zan gaya maka, shi mutum ɗaya ya kai da damban yanzu mutum ɗaya bai sai yaƙi ba.
Saboda idan ka kula, tattalin arzikin damben ma ya lalace. Inda ake dambe a Najeriya, saboda darajarsa yanzu yana da yawa. Kuma 'yan damben sun yi karanci. Sannan kuma yanayin zamanin da za mu duba mu ga zamanin da muke ciki yanzu, ina 'yan damben? Ko akwai 'yan damben, ya zama na cewa damben baya iya biyan buƙatar 'yan kallon. Saboda me yasa? Kaga cewa dole ne sai mun haɗu, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sannan za mu samu abin da muke so. Sannan za mu inganta wasa. In kana ga kana dambe, idan ba a gyara ba, nan gaba sai ka zo kasa dambe ba mai siya. Saboda ka kula yanzu a cikin gidajen dambe na Najeriya ga baki ɗayan su yanzu, zaka duba ka gani, ba kowane gida ba ne ba zaka same shi ba Asabar ba Ladi. Sai dai ka samu damban wani zubin Ladi tafi Asabar. Kwanakin nan za ga yawanci babu, babu, babu. Ya na kake ma da ƙyar ka je kai kanka wannan abun nan din, saboda tattalin arziki da taɓarɓarewar wasan ya lalace. Kuma ba wanda ya bata wannan abun, yan kallo ne. Kai da ba sana'a ka ba, kai da kake sana'a, kai ka san darajar sana'a ka. Idan an yi mun hukunci na farko da dan dambe, in kai hukunci ana sai cuci wannan ma ya tafi gidan wancan, sai cuci wancan ma ya tafi gidan wancan. Shi ne sa muka fara kirkiro wata ƙungiya wadda ake ce mata Litrabol. Mu haɗa zumunci a kawunan. Da ƙungiyar damben ma, in kana jihar Kano baka saka je Katsina ba. Idan kana jihar Kano ka zo Kano, sai da ka zo ka saci dan dambe a sace, ko ka zo ka kare mota ka ɗauka. Kaga harka ba business bace.
Lokacin ba haɗin kai.
Yawa, harka ba business bace ba. Harka ta zama cewa ta zama jahilci kenan. Sai da ka zo ka sata, ana bin kana, ana yan sanda, ana kai maka yan sanda. Ai babu, kowa dan ƙasa ne na da inci. Idan business ne, zumuncin da ya zama mun zama da zumunci yanzu, dole ne idan muna so kuma wasan nan ya kai level ɗin da an wuce ayi wannan sace, saboda yan damben suna da yawa. Yanzu za mu kai yan damben a taƙaice, ƙaramin takadiri, za mu kai yan wasa 2000.
Duk yan dambe.
Duk yan dambe ne, da yara masu tasowa da wanda suke lokaci. To amma masu lokacin ai ma kaɗan ne. Shi ne sai ganin cewa hukunci da muka zo muka yi warware wannan hukunci, da muka zo muka zauna, aka ce muka zauna muka mun hukuncin damun, sai da muka tuntuɓi kowa. Ga fa damban nan, ga abin da ake nema bata. Ba yanda za a yi a ce damba za a yi dambe, a cewa an rage, an yi competition yau, an yi competition gobe, an zo final, wai a ce a ɗauka a raba wani, a raba mutane. To mu da muke neman wasan nan nan gaba ya kai matsayin da cewa za ka zo final mutum miliyan 10 ko miliyan 20 ko miliyan 15. Muna cikin reno, sai aka zo aka ce wai an zo final, an buga ɗaya bata faɗi ba, an sake bugawa biyu bata faɗi ba, sai a ce a je a raba musu. To idan an je an raba musu wannan abu na ɗin, shi wanda yake kallo a waje bai ga me ƙarshen wasan ba, aka ga abu ya lalace. Kuma duka yan damban da suke damban, ai dukkan su in an zo an ce an sa mota ko an sa wannan, ba mai tsayawa yayi dambai nashi da yake yi. Dole sai ya tsaya ya nutsu, ya yi nazari, sai ya wurin da aka ce ma shiga ma ko tsama ce mai shiga ya shiga, saboda baya son a buge shi ya fita waje ko yana yawo a ce wani ya ci mota a kansa ko kuma wani ya samu arziki a kansa. To idan muka zo muka cewa a muna bugawa, a buga, an buga dambe da an buga dambe kawai shikenan sai a zo a raba, kaga nan gaba ba za mu samu sponsor ba. Dole ilimin mu zai ba mu cewa gyara ne kamata mu zo mu zauna mu yi. Ilimin mu zai ba mu cewa a'a, bai kamata a zo a yi damban nan ba a ce bata kisa ba. Amma saboda kishi ne yan kallo da ganin cewa matsauta na yan kallo, ya zama na cewa sai gama an zo an yi damban bata kisa ba. Ai akwai dokoki da za a yi. Dan me aka ce point?
Tsallaka layi kenan.
Dan me aka ce point? Dan me aka ce yellow card? Dan me aka ce red card? Eh, to yanzu dan wasan ka dan kallo ba zai ba ya shi yayi laifin, ba za a bashi, ba za a iya bashi ba. Referee duka suke Najeriya ga baki da tsoro suke ji.
Tsoron hukuncin.
Tsoron hukunci suke yi. To shi ne muka ce a'a, yanzu ai dabba tsakanin Mai Takwasara da Bakon Shagon 'Yan Sanda, da ba mu yi wancan hukuncin ba dan ya lalace. Yan kallo sun zo sun ce a'a, a raba musu mota. An tafi turmi na farko, minti 30 bata kisa ba. Ana ganin aka dawo minti 30 za ta kisa, aka sake dawowa bata kisa ba. Ba a gaya yan kallo me kun a zauna da mu a cewa to yanzu ya kuke ganin za a yi? Yan kallo sun zo sun ce wai a lalle ka je ka sai da wannan motar, ka sai da mashin ɗin nan, ka siyo wata mota ka raba musu.
Kana so ka ce zaman sulhun da ake ce za a yi a raba musu ba?
Na farko dai abin da suka zo min da shi kenan. Akwai dan kallo guda ɗaya ma daga cikinsa Wanda ake ce masa Bashari ya zo ya same ni, ya ce min wai tun ana fitowa ma, kafin ma daga masa mutane su watse, kawai abin da ke so ni in ɗauka in ba su, raba musu. Na ce raba musu? Wace irin magana ce kake wannan abun? Mutane duka duniya tana kallo na, an ce a zo a raba musu abu. Na ce ba zai yi ba. Aka na ganin abin da nake so da ku, in kuna so mu zauna mu ga meye za mu yi, solution ne za mu yi. In sun zo sun buga, an sake dawowa, sun zo sun buga, ba sa yes or no. Sun ce su ba su yadda ba, sun kekeshe kasa, sun zauna, sun ce su billahi la ilaha illa wa sai dai a raba musu. Na ce ni kuma ba zan bata record ɗina ba, a ce ni a Najeriya ana a harkar dambe zo raba wa 'yan dambe. Na ce ba zai ba. Na yadda ku iyayen gidansu ne, amma to in an zo fili an duka wani ya faɗi, ku je ku raba musu. A'a, sai dai in sa damba mai kyau. In mun zo na sa damba mai kyau, aka zo a daga hannu, a daga hannu. Na ce ai ba a gidan dambe na ba a ce a daga hannu. Babu wani dambe da za a buga ko sai da daga hannu. Ah, na ce to me kusa, me yasa kuke so a su a daga hannu? Na ce to me yasa ba za, tunda ku kuke da iyayen gidansa ne, ku je fili. Suka je fili, wani an busa ya dafa ƙasa, ku je ku raba musu. Sun ce a duka cikin su yaran ba mai so ya faɗi, a tsalli take so ya faɗi. Eh, na ce ba zai yiwu ba. Aka tafi COVID-19, aka sake dawowa, suna nan akan bakarsu. Sun je Marabar Jos ma sun ce aje a sa musu, za su yi dambe. Aka a Maraban Yanya aka ce musu kasu yin su ba zai ba da mota ba. A tabi kaga kenan su wannan yan kallon su ne suke juya damban yadda suke so, abin da suke so a yi. Da ce to ni ba zai yiwu ba. Na ce muku dai in kuna so ku raba musu, ku je ku raba musu. Sun ki yadda. Na ce to shikenan, mun sa date ɗin ranar da za mu zo a yi final ɗin nan. An gaya mana cewa sai mun tara jama'a, al'umma, yaran za su ki fitowa su zo su yi dambe. Da aka da tara 'yan jarida da yan BBC da komai duka, wani mai YouTube da tara su. Na ce muna kiran yaran nan su zo su yi interview don mu san kafin ranar Talata mu ga ya la'i. Aka kira yaran nan, suka ce iyayen gidan sun hana su. Muka sake bin su, suka ce iyayen gidan sun hana su. Muka sake bin su, suka iyayen gidan sun hana su. To za mu zauna akan ɗan wasa guda biyu wanda akwai mutum miliyan 2 a ƙasa, mu ce muna jiran sai dole sai abin da waɗancan suke so sun yi? Muka ce to mun ba su hukunci, mun ba su shekara ɗaya, dan idan ba mu ba su ma za su ba su hutu kamar yadda suke ba su hutu din, za su iya cewa su daina zuwa jihar Kano. To gwara kafin ma su riga mu, mu riga su. Sai muka tattaɓa waɗannan ƙungiyoyin cewa fa ga fa abin da ke faruwa. Muka tafi federation na ƙasa, suka ce mana wannan hukuncin da za ku shine daidai. Shi ne muka ce mun ba su shekara ɗaya, amma ga hanya mai sauƙi. Hanya mai sauƙi na ita ce su zo su yi bayani cewa abin da suka yi ba su kyauta ba, sannan su biya tara. Ko kuma ba su biyo wannan lokacin a cikin kwanakin nan guda uku ko huɗu, kaga cikin kwanakin nan ko huɗu ba, in suka kai ranar Asabar washe gari za a yi, za mu nemo wanda best loser. Idan masu best loser ɗin ba su yi ba, mutum 82 ne da aka sai mun samu wanda zai zo yi, ai a bashi. Suna ganin kamar abin da wasa ne, ai ba mu isa ba, saboda suna ganin kamar mu kuɗi ne muke nema, ba wai ci gaban wasan muke ba. Ai ba yanda za a ce dan alin ba ta isa ka da shi da autar dan Bunza ya zama da cewa wai a ce wai ai wai a musu wannan abin ƙarya ne, ba mu isa ba, ai kuɗi muke nema. Su ba san mu ba, ni dan Liti ba kuɗin nake nema ba gabana ba, menene zai kai gaba abin nan? Idan kuɗi ne an same su, an same su. Yanzu abin ya fara kwana ne, dole sai mun dawo mun gyara. Shi ne sa muka yi wannan hukunci. Kuma daga baya muka zo da su da iyayen gidan, muka zo muka zauna da kwamiti da sarkin samari, muka zo muka zauna, suka yi hukunci. To shi sarkin samari da kansa ce ne zan biya tara, a yi haƙuri a barwa ya ce to muna nan da kan bakan mu ba gudu ba da baya. Sai dai sun faɗa, sun faɗo, sun faɗa, sun ce ba za su yi abin nan ba. Suka zo kuma da kansu suka yi magana, suka ce abin da suka yi ba su kyauta ba. Da haka duka ƙungiyoyi, shi mai girma Aminu Goje ciyama ya zo mana magana, mai girma Faruku ya ce tunda sun ce sun yi wani abu na ɗin, sarkin samari ya biya tara, to a janye musu.
Wannan ƙa'idodi da suka cika na tara da bayani a kafafen sada zumunci na social media shine ya jawo sakataren ku na Nitrobala ya janye musu wannan hukunci a jihar Katsina kenan.
To shi da dama ai kafin mu hukuncin shine yasa ya zo kuma da muka yi damban na ƙasa, ya zama na cewa ya zo ya ci da kansa, ya yi bayani, ya ce to an janye musu wannan abu na ɗin duk da suke so su je su dan musu. Mutane waɗansu da suke ganin kamar suna ganin cewa a'a, ni a jihar Kano ni ina damu da cewa sai sun zo jihar Kano sun yi dambe. A jihar Kano nan suka taso, a jihar Kano nan suka zama wani abu. Da haka kafin idan kai dan sport ne, ba wai jaga-jaga ba ne ba kai, ya kamata idan kai gwani ya taso, to ka nemi wani zai taso kuma ƙasa, ka nemi wani zai taso kuma, don wani dole ne yana tafiya, wani na zuwa, wannan tafiya, wani na zuwa.
Su kuma mutane suna ganin kamar a cewa a ɗan lita a shi ai sai da su zai yi dambe ko da sai da sama shi da su gane. Kuma duk abin da suke magana, su waɗannan mutanen da suke magana cewa su suna ganin shugabanni ne su, a su yan kallo ne, su masu ba da kuɗi ne a jihar Kano, wanda suke gadara ku a kudu su ce a ɗan alin ba ta isa ka Abdulrazak Ebola, shi ne gadara su ce Abdulrazak Ebola ko abin ɗinsa shi ne zai kai zo jihar Kano. Ai mu mun gode Allah, ko da a ce Abdulrazak Ebola da shi da ɗan alin ba ta isa ka bai dan ba a jihar Kano ba, daga jihar Kano suka renu ko jihar Kano sai ta gina su, yadda ta gina su ɗin kuma Allah zai kawo waɗansu wanda za su daga.
To Muhammad Bashir Ɗanliti, kamar da kake bayanin akwai 'yan wasa dama a jihar Kano, idan ka duba shi kan shi Ebola da irin su Alƙanin Bello da su Garkocin da dan a har da wannan mai tasowa irin su Auta Mamman, sai sun zo jihar Kano suke tashi a san su, da ƙarshe kuma baka damu ba sun tafi. Menene yake jawo irin wani sirri ne kake da shi a jihar Kano za ga ƙarami ba dai ka rasa a ce akwai gwani a jihar Kano?
Na farko, ni da kake gani na ni coach ne, na riƙe team tun ina ni dan wa player ne, dan wasa ne ni. Kuma na zo na zama tun ina player da na yi ƙasashe da yawa, na ina da ƙwaƙwalwa wadda na yi Canada, na yi Russia, na yi Uzbekistan, na yi sauran ƙasashe banda Afirka irin su Burkina da koko gargajiya, wanda masana ne a duniya wanda suka zo suka yi suka kirkira haka. Da ni aka kirkira 1995, aka kirkira kokowa ta ECOWAS ta Afirka. Akwai bature wanda ake ce masa Ribio. Ina dan shekara 19 na zama player a cikin wannan abu na ɗin. Bature duk abin da zai da ni zai gwada. Kuma da dambe da kokowa dan wani da ɗan ƙani. Masana duk duniya, ba inda duk ƙasar duniya da ka sani akwai ba inda ba ta da kokowa ta ƙasa. Da ni aka kirkira ECOWAS wadda aka yi kokowa ta ECOWAS ta Afirka. Da ni aka yi World Championship na traditional sport a Canada. To da haka akwai ƙwaƙwalwa ta
Dan wasa.
Ta ɗan wasa. Da haka yaro da zaka jiya saka aka ce ni ban da gwani. Na farko ka san dai lokacin da Abdulrazak Ebola yake tashe, an ce ɗan Liti a Ebola yake so.
Ebola yake so.
Ebola ke ɗaure gindi. Aka zo aka ce da farko an ce Bagon Sanin Kurna, Bagon Sanin Kurna ake ɗaure gindi. Aka zo aka ce Alƙanin Bello, aka ce Alƙanin Bello ake ɗaure. Yanzu kuma an zo an ce Garkuwar Cindo. To wallahi mana ilimi da ƙwaƙwalwa da cewa wannan yaro idan na gan shi zai iya yin wani abu, kuma ina iya ɗaukar shi inda da shawarwari na da abin da zai bari da abin da zai yi. Kuma ina iya tsayawa ɓata lokaci na da cewa ina stadium, ya zo stadium in sa shi gudu, in sa shi jogging, ba tare da ya biya ni biyan buƙata ta ba, ko kuma ba tare da ya zo ya mini damba ba, kuma ba tare da ya zo dan gyara kaɗan da zaka yi masa. Saboda ƙwaƙwalwa da Allah ya bani, zan ƙoƙarin ya za a gyara shi kaɗan. Kuma da promoting ɗinsa da shawarwari da zaka bashi, da ɗan wasan da bai da shawarwari to akwai matsala. Kuma abin da saka ke ganin cewa in na zo na ce ɗan wasa ya taso, kaga an jefe shi an bar shi ya tafi ya bar jihar Kano, kaga sai ya kama tangal tangal, shawarwari ne ba zai samu ba, sannan kula ne ba zai samu ba. Shi ɗan wasa kamar mace ne, yana son kula. Duk yadda muka zo muna kula da shi, muna gyaran shi, muna kula da shi, muna masa abubuwa daban-daban, mu tare shi ta can, in zai wuce mu tare ta can wurin, ya fara zama wani abu da mun jefar da shi ya tafi can ba zai samu wannan kula ba. Shi yasa jihar Kano ba ta taɓa rasa gwani ba, sai dai ba ma dambe.
Muhammad Bashir Ɗanliti ya taɓa ƙwalla idansa a jihar Kano bai ga wani yaro ko wani matashin ɗan dambe da zai ɗauko ya ce wannan zai iya zama gwani a gaba ba?
Ba wai magana ba, duk wanda zai zo zai zama gwani, duk wanda ya shigo ciki wasan nan fa da kake ganin sa, ba wani ɗan gata a cikin wasan nan, ba wanda zai haifi ɗansa ya ce zo ya dambe. Wasa ne na wahala, wasa ne na bauta. Dole sai ka wahala zaka zama wani abu. Idan baka wahala ba, ba za ka zama wani abu ba. Yanzu ana jihar Kano ana dambe, kasafai ake rabawa. To duk ɗan damben da ke damba a jihar Kano jami'ar, in ya fita wani wurin dole sai yayi yaƙi, saboda ya saba da wahala. Wani wuri kuma da an zo an buga dambe sai gani an zo an raba. To shi yasa kake ganin duk yaron da ya tashi a jihar Kano ba zai taɓa samu, zai sai ya zama gwani. Kuma ni da kake gani, in ka gana ɗauko mutum na ga zai iya yi, na ga alamar cewa zuciyarsa katsatsiya ce, jefar da shi nake yi, in nemo wanda ke da zuciya. Ka san a dambe akwai gwani, akwai jarumi.
Me bambancin gwani da jarumi?
Yawa, shi jarumi akwai wanda da ƙarfin tsiya ne da wahala ne zai nemo wa kansa abu, yayin da ya daina wannan wahala kuma ya zama sori. Shi kuma akwai wanda gwani ne shi, Allah ya masa wayo, kana tsaye zai same ka tsince ka. Amma jarumin nan ya fi gwanin nan.
Saboda jarumin na kana dukan shi yana duka har zai zama cewa ya takure. To yawancin duka 'yan wasan da kake ganin suna barin jihar Kano su tafi wani wuri su lalace, na farko abin da suke samu a jihar Kano ba sa samun shi: training, kwanciyar hankali, shawarwari. Sai gani ɗan dambe ya zo fara tashi a jihar Kano, sai kungiyoyi wannan ya kira shi, dan kallo ce ai kamar Kano ai kana nema wani kuɗi, yana tafiya kuma sai ya lalace. So ni ina ɓata lokaci na ina maka nasiya da yadda za ka yi ka yi maintain ɗin rayuwarka, kuma ga yadda za ka yi ka gina rayuwarka. Ina ɓata lokaci akan wannan. Kai ko kana ganin bashi kuɗi ko za ka yi da ka jihar Kano ba ta rasa ɗan dambe ko ba ta rasa ɗan dambe ba, sai dai ba ma dambe. Eh, abin da so da kai, in gaya maka, jihar Kano ba ta rasa gwani ba, kuma ba wani ɗan kallo da yake jihar Kano zai ci zai taɗa jihar Kano, sai dai ka iya lokacinka ka tafi, sai dai in ba mu da rai ko kuma na baya ba su kama ba. Da haka wani ɗan kallo da yake ganin cewa a shi fa yanzu ai ya isa a jihar Kano ya hana damban jihar Kano ko ya wani abu ko ya taɗa damban jihar Kano, to ba zai isa yi ba. Abu ne wanda Allah ya kafa shi, kuma jihar Kano ba taɓa gwani ba. In mun gina wancan ma ka ɗauka, yanzu ba za mu gino wani.
To masu kallon mu da sauraron mu, yadda ta kasance kenan a hirar mu ta musamman da Ambasada Muhammad Bashir Ɗanliti, sarkin masu harkar wasan da gargajiya da ƙasar nan, kuma shugaban gudanarwa na gidan wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Garin jihar Kano. Ƙarshen tattauna mu da shi a kashi na biyu kenan. Ku biyo mu a kashi na uku, akwai gulagulan tambayoyi da muke so Muhammad Bashir Ɗanliti. Ya ce ya fi zama kowa, ya ce shine cikakken gurmaɗa, babu gurmaɗa kamar sa. Kuma ya ce ya daina tattaunawa da mutane ta bayan katanga, wato ya daina mai da martani ta waje, sai dai a zo a zauna da shi. Domin jin wannan da sauran tambayoyi da Muhammad Bashir Ɗanliti zai bada ansa, ku biyo mu a shirinmu na gaba tare da ni Muzammil Muhammad Kuran Asabe da abokina Nura Sakatare da ke nan jihar Kano.